أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وشفيعنا رسول الله صلى الله عليه وسلم ومن والاه. اللهم اجعل هذه المجالس خالصة لوجهك الكريم، واجعلها في ميزان حسناتنا جميعا يوم نلقاك، يوم لا تملك نفس لنفس شيئا، والأمر يومئذ لله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى.
Jama'a, Allah ya kawo mu yau ranar Lahadi, watan Rabi'u Sani ko? Rabi'u Sani na da kwana 14, hijira na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam na da shekara 1442, ya dace da watan Nuwamba na da kwana 29, shekarar haifuwan Annabi Isa alaihi salatu wassalam na da shekara 2020. Allah ya so ya yarda, yau za mu tashi kan farkon Suratul A'la. Suratul A'la ita ce sura na 87 a cikin jerin Alkur'ani. Suratul A'la makkiya ne, ta sauko kafin hijiran Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina. Suratul A'la, Imam Suyuti ya ce shine sura ma na takwas a cikin jerin sarkowa na Alkur'ani. Ayoyin Suratul A'la ayoyi ne guda 19. Suratul A'la yana daga cikin suwarrakin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yawaita karanta shi, balle ma a cikin sallah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yawan karanta shi a cikin idi. Raka'an farko ya karanta Suratul A'la, raka'a na biyu ya karanta Suratul Gashiya. Wani lokaci in Juma'a in ya kai, manzo Allah yana karanta Suratul A'la ne raka'a na farko, raka'a na biyu kuma ya karanta Suratul Gashiya. Sannan wurin sallan dare in zai yi wuturi, wani lokaci yana karanta Suratul A'la ne a cikin wuturin da yake yana yi ƙarshe. Raka'an farko ya karanta Suratul A'la, raka'a na biyu ya karanta Suratul Kafirun, raka'a na uku ya karanta Suratul Ikhlas. Sannan bayan haka, lokacin da Mu'adh ya ba mutane sallah ya wahal da su, da an ka kawo kara wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, abin da manzon Allah ya ce mai: ina ka bar Suratul A'la? Ina ka bar Suratul Gashiya? Ina ka bar suratul Washamsi da Wallaili da Wadduha? Wayannan suraraki su ne suwan da yake ya kamata kana ba mutane sallah da shi. In kai kawai za ka yi sallah, to ko Suratul Bakara kai kawai za ka karanta, shi ka karanta. Amma tare da haka nan mun ce muku manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan karanta sura mai tsawo min babil jawaz, don ya nuna maka ana iya ai haka nan. Amma kada ka bari kai don kanka kai ke kora mutane kuma cikin masallaci. Saboda idan mutum na cikin gida ya ga an ce alif lam mim, sai yana duban kamar ko za a je wani wuri, sai ga ya ce ka bar ne sallah gida. To kaga ka hana shi zuwa masallaci, ya hana kanshi kuma alheri. To wanga duka baki da ya kamata mutum ka sa hankali da shi. Suratul A'la, manzo Allah na yawan karanta shi ne saboda ta ƙunshi sha'ani na girman Allah, sannan kuma da nuna kiyama a ciki. Qala ta'ala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى، الذي خلق فسوى، والذي قدر فهدى، والذي أخرج المرعى، فجعله غثاء أحوى.
صدق الله العظيم. Al'umma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shi kalman sabbi fi'lu amr ne, ya zo da fi'lu madi, sabbaha lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ard. Ya zo da fi'lu mudari, yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ard. Sannan ya zo da fi'lu amr, shine nan ga sabbih isma rabbika lala. Sannan ya zo da masdar. Idan aka ce masdar, shine ainihin asalin suna. Subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-harami ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawla al-ayat. Wanga duka ya zo a cikin Alkur'ani saboda ya nuna maka in ka ce ba ka sarki Allah ko ba ka san girman Allah ba, akwai waɗanda yake sun san girman Allah. Tun da dai Allah ya ce sabbaha lillahi ma fi samawat wa ma fil ard, abin da ke cikin ƙasa da abin da ke doron ƙasa, banda mutum kenan, to sun san girman Allah. To so shi kai mutum, in kai ba san girman Allah ba, babu komai, akwai wuta, sannan kuma akwai gidan aljanna. Amma nan ganga umarni yake yi wa annabi mu, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya ce, ya Muhammad, sabbih isma rabbika lala, ka sarkake sunan Ubangijinka wanda yake yafi ɗaukaka, yafi komai girma, shine Allah. Ka tabbata lalle Allah na da sunan naki, walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Allah na da sunan naki kyawawa, a kiraye Allah da shi. Qul Allah aw Rahman, ka ce ya Allah ko ka ce ya Rahman. In kana son ilimi ne, ya Alim. In kana son arziki ne, ya Razzaq. In kana son kyauta ne, ya Wahab. Ga nan dai sunakin Allah suna nan. To ka sarke wannan suna, ka sarke wannan suna ne na Allah. Kada ka roƙi ka ba wani makhluki, balle ma dai asalin sunan Allah ba ba kowa shi in an mai idafa, shi in an raba shi suna, shine kalman Allah. Ba ba kowa shi in an raba shi da Abdullahi. Wannan shine abin da malama suka faɗi dangane ga sabbi isma rabbikal a'la. Lokacin da wannan aya ya sauka, Annabi sallallahu alaihi wasallam, inji Uqbat bin Amir al-Juhani, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ij'aluha fi sujudikum, kamar da yake lokacin da fasabbih isma rabbikal azim shi ma da ya sauko, shi manzon Allah ya ce ij'aluha fi ruku'ikum. To shi manzon Allah ya raba, ya ce sabbi isma rabbikal a'la a sanya shi a cikin sujada, shine idan kai sujada ka ce subhana rabbiyal a'la. Sa'annan kuma fasabbi bismi rabbikal azim, shi kuma manzon Allah ya ce a sa shi a cikin rukuyi, shine idan kai rukuyi shi ka ce subhana rabbiyal azim. To shi a cikin sujada ana cewa subhana rabbiyal a'la, a cikin rukuyi kuma ana cewa subhana rabbiyal azim. Sai dai malumma ne suka kara wa junansu ilimi. Mazhabin Imamu Malik, mazhabin Imamu Shafi'i, mazhabin Imamu Ahmad bin Hanbal, idan kai rukuyi kana cewa subhana rabbiyal azim, shi ka kara wa bihamdi, subhana rabbiyal azim wa bihamdi. Sannan idan kai sujada kuma kana cewa subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Amma mazhabin Imamu Abu Hanifa ya ce ka ce subhana rabbiyal a'la kawai. Haka nan kuma idan kai rukuyi kuka ce subhana rabbiyal azim, saboda Allah ke sabbi isma rabbikal al'ala. Wannan shine abin da ke tsakanin maluma. To shi wanda yake ya ce subhana rabbiyal azim yayi, Wanda yake ya ce subhana rabbiyal azim wa bihamdi, kusan ma shi yafi, saboda akmal shi yafi cika. Kuma ra'ayin jumhurin malumman kenan. Na ce muku mazhabin Imam Malik, mazhabin Imam Shafi, mazhabin Imam Ahmad bin Hanbal, duka sun ce in kai rukuyi shi ka ce subhana rabbiyal azim, shi kai idafan wa bihamdi. In kuma kai sujada ka ce subhana rabbiyal ala, ka kara wa bihamdi. Wannan shine abin da malumma sun ka faɗi. Sannan dukkan su sun tabbatar da cewa idan mutum in kai kawai ke kake sallah, alal akal ka ce subhana rabbiyal azim wa bihamdi ɗaya, ko kai uku, ko kai biyar, ko kai bakwai, ko kai tara, ko kai 11. Amma in kana ba mutane sallah ne, kada ka wuce uku. Ana fahimta ko? Saboda wanda yake kana ba sallan nan, akwai wanda yake bai da lafiya, akwai wanda yake bai da ƙarfi, akwai wanda yake bai iya riƙa boli, akwai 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 mafi yawanci. Sai dai Imamu Shafi rahimahullah ya ce in masallaci in kun san kanku, masallaci in kun san kanku, ta wannan babu laifi. Imana kun san kanku, ku da kanku kun san kun fi son a jima a cikin rukuyi, a jima a cikin sujada, ta wannan babu laifi. Liman ya muku rukuyi ya kai minti 5 ma yana muku rukuyi, wannan babu komai. To amma ala kulli halin ya kamata ku ringa bari ana gane bambancin wani abu da wani abu. Kuna fahimta na ko? Akwai sallan da yake ba wajibi ba, sallah ne na sunna. In za ka damu mutum ya iya bari ko bai iya bari, to wani ake jimawa, saboda wani ma bai iyawa ya yi ya iya fita. Amma sallan farilla in ka jima in ya bari, me ya faru nan? Kuna fahimta na ko? Ya shiga laifin Allah. Amma sallan nafila in cikin dare ne za a yi sallan tahajjud, wannan babu laifi a dan jima kadan, wannan ma ba wahala ake yi ba, ba ana wahala da mutane ba ne. Akwai zikiri azkar da yawa da mai gidanmu Annabi Muhammad ya karantar da mu. Idan aka yi ruku'i aka yi sujada, subuhul qudus rabbul malaikatu war ruh, subhana zil jabarut wal malakut wal kibriya wal azama. Akwai ire-iren wayannan. Sannan mutum in yayi ruku'i in shi kai ne, ko kuwa a cikin dare ne za a yi nafila, Allahumma laka rakatu wa bika amantu wa laka aslamtu, khasha laka sami wa basari wa azmi wa asabi wa mastaqallat bihi qalami. Dukka akwai addu'o'i masu yawa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu. Amma in za ka ba mutane sallah, shi kai ka sa hankali. Haka Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya karantar da sahabai shi. Na'am, wa sabbi isma rabbikal a'la. Abdullahi ibn Abbas da ya ce sabbi isma rabbikal a'la, shi ce subhana rabbiyal a'la. Abdullahi Ibn Umar in ya ce sabbi isma rabbikal a'la, shi ce subhana rabbiyal a'la. Sayyidina Ali ina ba ku sallama ya ce sabbi isma rabbikal a'la, shi ce subhana rabbiyal a'la. Sannan ya ce allazi khalaqa fa sawwa. Jama'an nan yana fahimta ko? Zubair ibn Awwam ya ce sabbi isma rabbikal a'la ina cikin sallah, shi ce subhana rabbiyal a'la. Sannan ne, sannan ya ci gaba. Kaka zo ka kaman wata ka gani wani yayi kace kaman ko yayi wa kullu bid'a dalala. Muna fahimta na ko? Wannan fahimta ne na maluma, kamar yadda yake Allah ya cewa alaysa Allahu bi ahkamil hakimin, ce ne bala aka ce to kalman bala da ire da wayanga subhana rabbil ala, yani mafi yawancin malumman fiqh suna ganin bai kamata a yi shi cikin mai ba, cikin sallah ba, amma ba yana bata sallah ba ne. Kada wani ya duba kamar kowanne ma yana cikin wannan, yana cikin ayan ne, don kowa da irin nashi fahimta. Allah ya sa mu gane. Sabbi isma rabbika la'ala, ka sarki sunan Ubangijinka mafi ɗaukaka wanda yake yafi kowa girma. Wane ne wannan Ubangiji? Alladhi khalaqa fasawwa. Alladhi khalaqa fasawwa shine wanda yake ay khalaqal khalqa, shine wanda yake ya halicci halitta. Imamu Dhahhak ya ce ay alladhi khalaqa Adama fasawwahu, shine wanda yake ya halicci Annabi Adamu da hannun shi, sannan ya daidaita.
Annabi Adam da kuma hannun shi. Kusan Annabi Adam alaihi salatu wassalam shine wanda yake ya samu wannan daraja a cikin halitta na mutane, shine wanda yake Allah ya doke hannun shi ya halice shi. Sannan kuma mutum ranar tashin alkiyama, wani su hadisi ce mutum zai tashi ranar tashin alkiyama da sayi sosai irin sayin Annabi Adam in za ka shiga gidan aljanna. Domin Annabi Adam an ce sai ne sosai. Maluma sun ce wai ranar tashi alkiyama duk wanda zai shiga aljanna to shi an bar sayin shi ya kai irin sayin Annabi Adam, kuma an gyara ka kai zama kyakkyawa kamar Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam. Karshe dai an baka halayya mai kyau kamar halayya mai gidan Annabi Muhammad. Allazi khalaqa wa sawwa. Allah shine wanda yake ya halicci mutum, dangin mutum duka baki ɗaya. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna Allah khalaqa Adama ala suratihi. Allah ya halicci Annabi Adam akan suran shi. Suran shi nan wayan suna fahimtar kuskure, ta ce Allah ya halicci Annabi Adam akan kamannin Allah. A Allah ya halicci Annabi Adam kamannin Annabi Adam, bi ma'ana Annabi Adam da ba ai ka san kowane mutum da kai yaro ne sannan ka girma, sannan ka zo ka tsufa. Annabi Adam yaushe ya zama yaro, yaushe ya girma? Kuna fahimta na ko? Annabi Adam ba yaro ba ne, dama an halice shi babba ne. To shi haka Allah ya halice Annabi Adam babba ne, ya rayu kuma da girman shi ya mutu. Kuma lokacin su Annabi Adam ba sufawo, ba yani ba hurhura. Na ba mutane da ba ɗaya ba biyu ba, wanda ya fara ganin hurhura shine Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim zamanin shi aka fara ganin hurhura. Shi ya tashi kawai sai ya ga gemun shi ya wani farfare, kan shi ya wani zabo zabo, ƙarshen dai kala ya sake. Yana zuwa ko tashin alkiyama ne, ya ce ya Allah mai ke ga? Shi Allah ya ce mai ya Ibrahim, abin da ganin ga girma kenan da mutunci, ba kowa nake ba ba shi wanda nake so. Shi ce to Allah na roƙe ka, in dai wannan girma ne da mutunci ba kowa ke ba shi wanda kake so, Allah ka kara min girma sa'annan ka kara min soyayya. Garin Allah ya waye kawai shi kai shi duka ya zama kamar kokwanto, ya yi fari. To shi Annabi Adam shi ne farko, wai Annabi Ibrahim shi ne farko wanda yake ya fara ganin kurkura. Amma lokacin su Annabi Adam duka malama sun ce ba kurkura. To shi Annabi Adam Allah ya halicce shi yadda yake no, bi ma'ana yana kwance Allah ya halicce shi da girman shi. To shi ran tashar kiyama in za sa ka aljanna to da kamannin shi za a sa ka, a baka a maka kyau kamar irin na Annabi Yusuf, sa'annan kuma a baka ma an baka sarauta ma a baka sarauta irin na Annabi Sulaiman. To Allah mu roke ka, Allah ka muna kyauta da gidan aljanna. To shi allazi khalaqa fa sawwa, Allah shine wanda yake ya halitta, fa sawwa ya daidaita halittan, bai yi ka kamar biri ba, ya yi ka kamar mutum ne. Biri kuma ba ranar da biri ya zama mutum. Innama ne kawai wa'yansu mutane na Banu Isra'ila sun kai wa Allah rashin kunya, an kamar sun ka zama birrai ko ba su yi kwana 3 ba ko ba su yi kwana 7 ba. Kunu qiradatan khasi'in. Kuma kusan ikon Allah, Allah bai ba su iko ma lokacin da sun ka zama bilori su kusanci junansu ba, balle a ce sun haifi wani abu daban. Kun fahimce ko? Allah ya halakar da su. To ke sabai sun tafi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kafin mutanen nan a bar zama bilori, shin akwai bilori duniya? Manzo Allah ya ce eh, akwai bilori duniya. To shi biri ba mutum bane, biri biri ne, yana dai wani sai sai ne ka ce mutum, amma ba mutum bane. Wallazi qaddara fahada, Allah shine wanda yake ya kaddara abin da ya kaddara, sa'annan ya shiryar da abin, ya nuna mai abin yadda ya kamata ya yi. Abin da ake nufi allazi qaddara fahada, Allah shine wanda yake ya kaddara halittar maza, ya kaddara halittar mata, fahada sai ya nuna wa mata abin da yake ya cancance su, ya nuna wa maza kuma abin da yake ya cancance su. Da yake nan na biyu, Imam Mujahid yake Allah shine wanda yake ya kaddara daɗin kai, sa'annan kuma ya kaddara mugun kai. Fahada, sai nuna da mutane abu kaza in ka aikata daɗin kai ne, abu kaza kuma in ka aikata mugun kai ne. Amma Allah bai yi ka don ya sa ka wuta ba, ya halicci mugun kai ne, daɗin kai, shi ya nuna maka wanga daɗin kai ne, wanga kuma mugun kai ne. Amma da yake halitta Allah, da yake Allah shi ya halicce mu, ya iya gano cewa wani ko yaya an kai ba zai min biyayya ba, wani kuma ya yi min biyayya. Ilimin Allah nan da shi Allah ke hukunci da shi ranar tashin alkiyama, wa'yansu su shiga wuta, mu shiga gidan aljanna. Amma ba wai Allah ya yi ka ne ya don wani da wani da wani da wani na zana sunansu, sunan sa su wuta ba ne. A idan Allah ya kana, Allah ya zama azzalimin sarki kenan. A Allah bai ya kanan ba, ya halicce mu ne, ya nuna muna alkhairi, ya nuna muna sharri. Fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Allah ya halicce mu, ya nuna muna alkhairi, ya nuna muna sharri. Yace qad aflaha man zakaha wa qad khaba. Wanda ya aikata alkhairi ga sakamakon shi, wanda kuma ya aikata wani abu kuma shi ma ga sakamakon shi. To shi alƙur'ani yake muna falamma zagu, mutane lokacin da sun ka karkata ga barin hanyar Allah, shi Allah ya bar su da abin da suka jawo wa kawunansu. Sannan kai da kanka kai wa kanka adalci kafin ka shiga cikin sha'anin Allah. Kai da kanka kai ke da yara guda biyu, yara uku, amma kana iya gano yaron ga halayyar shi kaza ne, ko ba ka iya gane? Eh, in aka ce ba ka wani yaro ya su shi kake wanga dakiki ne, wanda bai fahimta komai. Na jarraba shi na gani, amma aiki ne yana ƙoƙari, shi kawai ya koma wurin aiki. Kai ma kenan fawo, kai haifan shi kai ba kai ka halice shi ba, amma ka yi ka gano abin da zai zama mai alkhairi, ko ba gane ba? Fa ma zannukum bi rabbil alamin. Me kake game da Allah da yake ya halice mu? Ya san wani ya zama mutumin kirki, ya san wani ya zama mutumin banza, ya sani. Limanin yana fahimta ko? Sa'annan kuma akwai maganganu da malumma na faɗiwa ko mutane na faɗiwa, ba su fahimtar Allah, ba su fahimtar mu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Da aka tambaya Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, mata kunta nabiyya, yaushe ka zama annabi? Ke ce kuntu nabiyyan wa Adamu lamunjadalun fi tinati. Ni annabi ne lokacin Annabi Adam na cikin lakan shi. Shi ana fahimtar cewa ai Annabi Muhammad annabci shi wa ya girmi wa? Ya girmi Annabi Adam. Ba ka nan ba ne jama'a. Kafin Allah ya halicci Annabi Adam ya zo duniya, Allah ya halicci komai ya ajiye. Jama'a yana fahimta ko? So shi yanzu kafin jama'a a faru, kafin Annabi Adam ya zo duniya, to Allah ya tabbata mun zo mu zamna wannan unguwa, wallahi ya tabbata. To shi mun ma zama mu gobe ya gimi Annabi Adam. Allah sa mu riƙa gane hadisan Annabi Muhammad. In ba kuna gane haka nan ba, kuskuren ku yayi yawa, yayi yawa. To shi wallazi qaddara fahada, shine wanda yake ya kaddara abin da ya kaddara, ya nuna wa kowa kuma abin da ya zama mai alkhairi. Imamu Sadi yake wallazi qaddara, Allah shine wanda yake ya kaddara watannin da yaro zai a cikin cikin uwan shi, wata 9 ko ya fi ko bai kai ba. Fahada, shi kuma ya nuna mai yadda zai ya fito a cikin cikin uwan shi. Summa sabila yassara wallazi qaddara fahada. Komai Allah ya shirya. Wallazi akhraja al-mar'a, Allah shine wanda yake ya fitar da makiyaya. Abin da ake makiyaya shine Allah shine wanda yake yayi inda dabbobin ku za su dinga rayuwa. Daji guda ne, kai da kanka da ka shiga cikin dajin ka, shi ga wanga sunan shi kausa kausa ya dace da dabbanka, wanga kwa sunan shi ayoyo, ko ba kalma ne, wanga kwa sunan shi alaifo, wanga sunan shi kaza, wanga sunan shi kaza, wanga ya dace da kai, wanga bai dacewa da kai. Anna sababna al-ma'a sabban thumma shaqaqna al-arda shaqqa fa anbatna fiha habban wa 'inaban wa qadban wa zaytuna wa menene wa hadaika ko wa nahla ko wa hadaika wa fakihatan mata'an lakum. Allah ce duk abin da Ke cikin daji na duka, mata'an lakum, abin jin daɗin ku ne, wa li an'amikum, har da dabbobin ku ma. Ashe Allah shi ya kuma da green grass ko wa abban al-ushb, shine green grass wanda yake ana rayuwa da shi da sauran dabbobin na amfani da shi duka baki ɗaya. Allah ya ce wallazi akhraja al-mar'a, Allah shine wanda yake ya fitar da makiyaya, faja'alahu gutha'an ahwa, sa'annan makiyayan inda dabbobin ke cin abinci, Allah ya ce faja'alahu, Allah ya ga dama sai ya mai da shi gusa'an bushashe, ahwa baki, bi ma'ana bayan sun ci abinci sun kare, Allah na iya bari wannan wuri ya bata kuma shi kuma ana jiran sabon lokaci kuma abinci mai ya shuko ko ya siro, ba don komai ba saboda Allah ya ce maka yadda Allah ke bar abinci ya siro sa'an nan ya bushe ya yankwale a yi amfani da shi ya zama ana buƙatar shi ba shi nan. Haka nan kai ma mutum da ba ka nan za ka zo ka rayu kana yaro ƙarami, ana nan ka zo ka girma, ana nan kamanninka ya sake, ana nan mala'ika ya zo ya je da kai. Ko ya haka haka zai faru. Ni da kai duka da yara ƙanana ne, yau ka girma ni ma na girma, da baka da gemu ni ma ban da gemu, yau kana da shi ga ni ma ina da shi, ga nawa ya fara zama fari, kai ma naka ya fara zama fari, yanzu gani na ya rage, kai ma naka ya rage. Me ake nuna muna? Akwai wurin zuwa. Kuna fahimta ko? Amma ka taba gani an ce yau ba yau Lahadi ba, a ce oh daddaren da ya sufa, ko yinin ga yau Lahadi da ya sufa. A innal jadidaini idza mastawlaya ala jadidin adnayahu lil bila. Dare da rana in dai sun ringa zuwa, kai sabon mutum kana ciki, sun bar kai ka sufa, amma su ba su sufa. Kuna fahimta ko? Eh, to shaka rayuwa yake. Wadrib lahum masala hayati dunya kama'in anzalnahu minas sama' fakhtalata bihi nabatu al-ard fa asbaha hashiman tazruhu ar-riyah wa kana Allahu ala kulli shay'in muqtadira. Fihi al-malu wal banuna zinatul hayati dunya wal baqiyatu salihatu khairun inda rabbika thawaban wa khairun amala. Duniya kenan, kamar ruwa ne ya sauko daga sama ya zo ya yanke. Sa'annan abincin da yake yana zuwa duka baki ɗaya ya zo lokacin da kake buƙatar shi ba ka samun shi. Shuki duka na zuwa ya bushe. Haka nan kai ma ka zo ka kare. Allahu alladhi khalaqakum min dha'f thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwa thumma ja'ala min ba'di quwwatin dha'fan. Kaji ai kai ma ka faɗi menene wa Shayba ba su fa kenan ba. Khalaqakum min dha'f, ya halice ku da ruwan mani, thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwa, bayan ruwan mani na da aka halice ka da shi shi bar kai ƙarfi. Kana yaro ƙarami ana maka wanka ana lallashin ka. Thumma ja'ala min ba'di quwwatin dha'fan wa Shayba, bayan kayi ƙarfi kuma shaybar kuma ƙarfin kuma ya rage kuma. Lokacin ka fara kaiwa 60, za ka je 70. Yanzu ba shi ka kai 60 ba, daga 50 ma ƙarfin ka ya fara ragewa. In kai list mistake kana 50 years, kafan ka ya kare, in aka tura shi dabara za ta kai. Ko ba ka nan ba ne? Bayan wannan raunin kai Allah ke wa shaiba ga hurhura kuma kana sa yan gobe tun ba ka na har wannan gano wani goyon yan gobe ke sa ko ba kamar ne yadda rayuwa yake kenan. To shi fajala gusa'an ahwa. Na'am, qala ta'ala.
سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى.
Sadaqallahu alazim. Jama'a, bayan Allah ya ce faja'alahu gutha'an ahwa, sai mu maida ainihin makiyaya da yake na fitowa mu maida shi bushashe rakada, sannan ya zama baki. Wannan na nuna mana cewa mu ma haka rayuwar mu zai zo ya kare. Bayan haka shi juya yana magana da mai gidan mu Annabi Muhammad sallallahu.